Ai yawanci rabi da kwatan mu daman duk muna ciki. Ai a Kannywood ba mu da adawa mu. A Kannywood ba wani dan Kannywood wanda ka sani wanda inda zaka iya kiran shi a matsayin dan Kannywood, zaka kira shi da ka gan shi gane shi. Ai duk dan APC ne. Ni APC nake yi, Ali Nuhu APC yake yi, Adamu Zango APC yake yi, Sani Danja APC yake yi, ka gane? Abba Ali Mustapha APC yake yi, ka gane? Lawan Ahmad yana yin APC. Ne aka ce ga manya manyan mutane, ba wai magana yi APC mu muna magana, ba wai APC bane, ba wai jam'iyya bace. Tsaro ba mu jam'iyya a ciki. Shi tsaro na kowa ne, zaman zaman kan shi ke yi. Mu mun riga mun faɗa, Tinubu muke yi, muna yin APC, amma bata hana in zo in ce dole lallai lallai sai an kawo matsalar tsaro ba. Haka muka je majalisa muka ce yaushe za a gama wannan matsalar tsaron ne, ya kamata a bamu labari. Wa'inda sai gurin suka ce su ba su iya faɗin labarin matsalar tsaro ba, sai dai mu nemi wa'inda suke jibi da matsalar tsaro. Kuma alhamdulillah muka je muka nemi wasu suka mana bayanin yadda harkokin tsaron suke. Kuma na faɗa na ce ciyaman ɗinmu na ƙungiya Alhaji Lawan Ahmad zai jagoranci fito da abubuwan da muka jiyo akan matsalar tsaro, wanda za a gaya mu kowa, duk wani dan midiya da ma wanda baya ƙasar nan sai ya ji. In ya ga dama ya yadda, in bai ga dama ka yadda, amma dai dole ya kamata ka yadda ƙasar nan ta rayu, saboda kai ma ka rayu, a nan mahaifiyarka ta rayu, a nan mahaifin ka rayu. Saboda in ka ci mutuncin Najeriya, duk yadda zan in kare, in zan iya zan kare, in ba zan iya ba zan maka Allah ya isa. Wannan an ci mutunci dan ka ci mutunci na ni kadai, ni ban taɓa magana ba, ban taɓa damuwa ba, ka gane? Ka ci mutunci na ba komai, ka gane? Saboda amma akwai ni, akwai 'ya'yana, akwai jikokina waɗanda nake sa rai, akwai yayyena da kannena da yan uwana. In ka ci mutuncin Najeriya gaba ɗaya ka ci mutuncin mu. Saboda haka mu daure mu ba wa Najeriya muhimmanci fiye da komai. Duk inda ka je ana cewa in ka je China, China first, in ka je America, America first. Yanzu Najeriya ne ba za a ce Najeriya first ba, sai ka ce kanka first. Shugabancin nan mutum nawa kai shugaban kasa? In kai dan shekara 30 ne, mutum huɗu ko uku sun yi shugaban kasa a gaban ka. To me kake tunani? Gobe kai ne ko ba kai bane, ko kuma dan uwanka ne, ko wanda kake cewa shine mutumin kirki, kila gobe shine. To ina ganin mu haɗa kanmu guri ɗaya mu taimaki wannan ya ga cewa wannan ƙasa tamu. Shine ƙungiyar Triple R Kannywood tana tare da duk wani mai taimakon ya ga cewa mai taimakon ƙasar nan, mai so a ci gaba a ƙasar nan. Za mu zo mu fara aikin cewa lallai lallai kuɗin local government ya koma hannunta. Yan media, duk dan media da bai dora ba, wallahi munafiki ne. Ko yaron gwamna ne kai ka dora, wallahi kuɗin local government ya koma hannunta, saboda kuɗin local government shine ya bai da mu baya. An riƙe kuɗin local government, an kwashe kuɗin ina ne ina da an haɗa su a government house, ya za ka ce a ci gaba? Dole sai mun yaƙi wannan abun. Kuma duka yan media ne, in kai yaron gwamna ne baka sawa, mu fitar sunan ka mu ce kaga dan iska, mun ce a kwata kuɗi, ya ce a'a ba zai yiwu ba. Triple R tana nan za ta fara wannan shirye-shirye na aikin. Akwai kuma aikin dubu gabanka, ma'ana a kama kunya kunya. Babu yanda za a yi, muna da babban mutum wanda yake zai iya gyara makaranta, zai iya kawo maganin asibiti, amma ya je kwanta a Lagos ya ce wai ai gwamnati ce take yi. Dole ne sai mu ma mun yi abin da za mu iya yi. Wanda ba za mu iya ba, sai mu roki Allah ya taimake mu, mu roki shugabanni su yi mana. Amma ba za ka zo ka jira ka ce wai sai gwamna ya buɗe ma ƙofa ba ko ya rufe maka in ka kwanta. Wannan aikin ka ne, kuma shi ma yana cikin tsaro. Rufe ƙofar ka da buɗe ƙofar ka na gida duk yana cikin tsaro. To wannan me aka ce, ciyaman ne zai maka ko kamsila ne zai maka? Irin wannan abubuwan da yawa suna nan waɗanda ana gani. Mun dai zo mun yi addu'a, mun san kuma Allah ya karɓa. Duk ɗan iskan da ya je ya ga informer bai faɗa ba, to shi cuce mu. Allah ya bayyana mana, Allah ya bayyana mana. Ku kuma kun me aka ce ba kun dakule mu. Ƙungiyar Triple R Kannywood tana ma kowa fatan alkhairi, tana tafi kuma da shirye-shirye daban-daban na ci gaban matasa, na ci gaban wannan ƙasa, da kuma nuna manufofi. Kamar yadda aka faɗa, ba canji, APC muke daga sama har ƙasa. Me aka ce, bayanan da muka jiyo ya kamata abu ne wanda ya kamata duk wanda muka ba labarin shi ma ya kamata ya tara 'ya'yan shi ko kuma ya kira makota a soke Qur'ani, saboda abin za a ga a jikinka ne ma, matsalar ma kai tana gurinka. Wasu daga cikin 'yan social media su suke yada abin 'yan ta'adda. Ai kaga baka ce duka ba, babu yadda za ka yi, dole ya ka samu ɓata gari. Amma dai abin da ake so mu zama majority, muna kallon ƙasar ne, ba ya kace ba wai kanmu ba, ba wai iyayen gidanmu ba. Mu muna nan akan wannan, kowa jan hankali muke yi, shawara muke bayarwa na cewa lallai lallai Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu a wannan yankin namu na arewa. Yawancin mu Allah ya yi musulmi. Na biyu kuma Allah ya yi ma arewa, kuma arewa na muna da arziki da yawa. Kuma kai ka sani, na sani, shekara 17 baya ba haka muke ba. Local government tana yin budget akan tsaro, kamsila ma zai iya budget akan tsaro, kamsila zai iya taimakon matasa mutum 15 a gidan su je su karatu. Yanzu kamsila me aka ce, abincin gidan shi ma wani sai abokin shi ya taimake shi. Ya za a zauna a haka? Wannan abubuwan dole wai ka ce insecurity ba wai layi ɗaya bane, ka gane? Ka share kwata gidanka ma insecurity ne. Ka share, ya gane? Ka taimake unguwarku.
Wani yara a unguwa, kana kallon yara mutum 10 a unguwa ku ba sa zuwa makaranta, 'ya'yanka na zuwa makaranta su je su dawo, kuma wai ka ce wai lafiya lau. Wallahi nan ba lafiya.